Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da rikici tsakanin Dr. Hussaini Kano da ainihin 'yan fina-finan Hausa, wata mata mai suna Aisha Humaira.
Usaini Kwaya, saboda shine sunan da na ga wasu suna kiranka da shi a comment section da dama, sannan kuma la'akari da wasu hotunan ka da muka kalla a baya, tabbas ka yi kama da Usaini Kwayan, tabbas ka cancanci sunanka, shine ma sunan da ya dace da kai. Saboda duk wanda ka ji an kira shi da dakta, to mu dai iya sanin ya kai makura wajen ilimi, wanda kai kuma baka aiki da abin da ya kamace ka a kira ka da dakta. Kai abin da ya fi dacewa da kai shine wannan Usaini Kwayan, ko kuma ma kai tsaye ma a kira ka ma da jaki ko dabba, shine sunan da ya cancanta da kai wallahi. Dan girman Allah, yan uwana masoya da abokan arziki da abokan sana'a, na tabbatar da cewa ku taɓa ganin ni na fito ina zagin wani a midiya ko ma a zahiri ina cacan baki da wani muna zage-zage ba, ban taɓa yi ba. Wannan ne na farko akan wannan dabban jakin daƙiƙin, kuma da izinin Allah daga kansa ba zan sake ba. Saboda dabbancin da yake yana ci rai, ya kamata a ce in fito in iya maida maka da martani. A wasu watanni a baya ka ci zarafina, ka tozarta ni, ka ce min fasika, sannan kuma ka yi min fatan maza 70 sai mun fyaɗe, wanda da izinin Allah har in ƙare rayuwata ba zan ga haka ba. Da izinin Allah duk wani mugun alkaba'i da kake wa ɗan adam musulmi sai dai ka gan shi a kankin kanka. Da izinin Allah ba za ka gama da duniya lafiya ba. Da izinin Allah yanda kake ce mana fasikai, kake aibata mu a matsayin mu na musulmai da muke da iyaye, iyayen mu suke jin abin da ake mana yana musu zafi, yana kona musu rai, wasu ma yana saka su kuka. Da izinin Allah sai an ga fasikancin ka a bainan nasi. Da izinin Allah ba za ka gushe ba sai Allah ya nuna mana haka, idan har alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk wasu kiraye-kiraye da kake wa mutum ko kuma ka yi wa mutum ka rinka cewa wane yana kaza, wane yana kaza, kana aibata shi, da izinin Allah sai ka, idan har alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah zai tabbatar mana da fasikancin ka kamun ka koma gare shi. Da kan wannan zakin a wancan watannin an danne ni, an bani haƙuri, wasu ma daga cikin waɗanda suka shafe ni har kuka sai da suka yi saboda baƙin cikin abin da kai min. Daidai gwargwado ina kiyaye kaina, ba zan ce ba na saba ma Allah ba. Zai wahala gari ya waye rana ya faɗi a matsayin mu na bayi ba mu saba wa ubangijinmu ba. Sai dai a koda yaushe fatan mu shine muna kyautata kanmu zato, sannan kuma muna saka rai da ramar ubangiji. Ubangijinmu algafuru ne arrahimu, zai rahama ma mana kuma zai gafarta mana zunubanmu. Sannan muna kyautata zaton Allah zai shirya mu zuwa hanya madaidaiciya. Duk wani abu da muke mara kyau, Allah ubangiji ya kawar da tunaninmu daga kai, ya shiryar da mu hanya bisa hanya addinin musulunci. Amma kai dan kutumar bara ubanka ka rinka ɗaukan ƴaƴan mutane musulmai kana kai su wuta. Mutum ya mutu a matsayin shi na musulmi, wanda haƙƙinka a matsayinka na ɗan uwanka musulmi ka nema masa ramar ubangiji ne, zaka rinka ɗaukan mutane kana kai su wuta. An gaya maka cewar mukullin wutan da aljanna ɗin a hannunka yake? Banda dabbanci da dakikanci da kuma katako ne a cikin kanka. Yau da ubangiji zai ce al'umman duniya nan gabaki ɗaya na rahama musu, na gafarta musu, su zo su shiga aljanna, ba zai rage ubangiji da komai daga cikin arzikin da yake da shi ba. Sannan kai kuma matsayinka na dan bakin ciki, kai ma ba zai rige ka da komai ba, saboda dama can ba naka ba ne. Allah zai iya cewa gabaki ɗayan mu shiga aljanna a cikin ramarsa. Zaka iya hanawa ne? Zaka iya sawa ya saka wasu a wuta ne? A matsayinka na jaki da kiki dabba mahaukaci wanda muke bautawa, mun san ramar shi a gare mu. Sannan masoyinmu wanda muke so, abin ƙaunar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fatan shi shine al'ummar su samu ramar ubangiji. Dan haka muna sa rai da cewar mu za mu samu ramar ubangiji. Da kaman a baya na ƙyale ka, amma tun da na ga mama da ta rasu, ka ɗauko ta kana aibata ta, kana faɗan maganganu marasa kyau, to tun daga nan fa na saka mara na cewa fa dole ba sai na waiwaye ka. Ku yi haƙuri, an hana ni a baya, don haka yanzu ban yi shawara da kowa ba, saboda bana son hana ni a karo na biyu, sai dai kawai a ga na yanke hukunci, saboda dabbancin ka ya isa ya kai makura. Sa'an ka ɗaya, na rantse da girman Allah ba a Najeriya kake ba. Da a Najeriya kake, idan rami ka gina kake zaune a ciki kake rayuwa a ciki, wallahi da sai mun kwakulo kamar yin shari'a da kai.
Idan zan rinka yawo da kafa, na rantse da girman Allah sai inda ƙarfi na ya kare akan gana kes da kai. Allah ya taimake ka baka nan, ka tafi ka buya a wata ƙasa wanda nan ne mafaka ka je kana cin zarafin mutane, kana so zarta su. Wanda da izinin Allah, da izinin Allah da yardar Allah, sai Allah ya nuna mana ƙarshen ka. Wallahi tallahi matuƙar zaka shigo Najeriya, matuƙar zaka shigo Najeriya kuma a san ka shigo, wallahi tallahi ko cikin uwarka ka koma sai an kwakulo ka mai shari'a da kai in ana komawa. Da yanzu a Najeriya kake da ka fara ƙirga ma kanka watanni a gidan yari, saboda idan dai har shari'a zan yi da kai dole sai ka shiga gidan yari. Amma kuma ba a nan kake ba. Sannan kuma ina ganin kamar ban da hanya, ba ni da wani hope din da zan iya sa raina cewa zan iya kawo ka daga wata ƙasa in kawo ka. Ina ganin kamar hanya ne mai wahala. Amma cikin kwana biyun nan na fara ganin mutanen da kuke ƙasa ɗaya da su suna nuna mana alamun cewar za su iya sawa a kama ka. Dan girman Allah mutanen mu mazauna Libya, musamman waɗanda suke da lasisin zama, wanda suke zaune bisa yarda da amincewar gwamnatin ƙasa, na san su ne za su iya tsayawa a kama mai laifi a je a tsaya a yi kes da shi. Idan za ku iya tsaya mai akan kes ɗin wannan jakin mutumin da kiki, wallahi zan iya baro Najeriya in bar duk abin da nake in taho, ko nawa zan kashe, ko me zan bata, ko ban da shi sai na roƙo a wajen mutane, sai na roƙi alfarma, sai na roƙi a min karo karo a haɗa min kuɗi in zo in shari'a da wannan jaki da kikin mutumin. Idan har zan samu wanda
Daga bisani Dr. Hussaini Kano ɗin ya je nasihar wani 'yan social media inda ya shawarce shi da cewa ya fito ya ba ta haƙuri. Sai dai za ka yi mamaki jin cewa ya ce ya fito ya ba ta haƙuri bayan ita ce ta zage shi. Kyautuwa a ce ita ta fito ta ba Dr. Hussaini haƙuri saboda zagin da shi Dr. Hussaini ɗin ya yi mata. Amma kuma dai idan muka bibi rikicin nasu za mu ga tsohon abu ne, domin akwai lokacin da Dr. Hussaini ya taɓa ɗauko Ƙur'ani ya ɗora a ka yana rantsuwa da cewa 'yan siyasa suna lalata da ita Aisha Humaira.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinya Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne kuma tatattun 'yan iska ne. Wallahi azim duk uban da ya bar yarinyarsa tana yawo irin wannan yarinyar sai Allah ya tambaye sa ranar alkiyama. Idan wannan yarinyar sharri ne mata ko kuma ba ta zina, mumina ce, kamila ce, na jefe ta da wannan, Allah kai gaggawar hisabi da hukunci tun a duniya a kaina. Idan kuma wannan yarinyar mazinaciya ce, tabbas ta san ɗa namiji, ƙarya kike ki ce baki san ɗa namiji ba. Ki sani duniya ce take sauraron ki. Kuna raina wa mutane hankali. Wallahi akwai wadda ita iya attachment take, ko wato ƙarin gashi ne take, ko ciko ne kawai take yi, amma wallahi bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Kin baro gidan iyayenki, ke ce yawo har wajen su Bazoum Nijar, ke ce yawo gwamnoni, 'yan siyasa, mawaƙi Rarara na yawo da ke, ku kwana a nan hotel ku nan, kuma a ce duka ba kya zina. Ke wannan ko ƙananan yara kuka samu za su yarda, ballantana duniya. Hatta Larabawa da Turawa da kuka sani sun fi kowa kyau, komai suna da shi, amma wallahi suna yin ciko ɗin nan da matanmu ko yaranmu suke yi. Ki fito kina fariya wai kin fi yaran da kika yi magana a kansu komai, akan me za ki musu hasada? Kin ga lokacin da kika zo kika tallata mana Gawuna, mutane marasa daraja, mun yi fata-fata da ke, aka san ki har aka dake ki a filin zaɓe. Shine kin ga yanzu an daina yayin ki, sai kika dawo kika ƙara tsokano su. To gwanda su ciko suke, kuma cikon mu maza ko mafi yawa daga cikin mu maza su suke son cikon. To me ake, ai duniya ta zama artificial. Ba muna magana ba ne akan masdarin haramcin sa addini ba, yadda zamanin ya tafi yanzu mafi yawa mazan ne suke son haka, su suke so ai haka, kuma dole su yi haka, kuma wata iya wannan cikon take banda shi ba ta wani laifi, wallahi ba ta san ɗa namiji ba. Amma ke na ce wallahi kin san ɗa namiji, kuma idan kin ce ƙarya ne ki fito ke ma ki rantsuwa. Wannan shine kawai. Kuna yaudarar al'umma, iyayenki sun sake ki ba kwaɓa, to akwai ranar alkiyama, akwai ranar nadama. Larabawa ma suna yin artificial ɗin nan ciko, yanzu duniya gaba ɗaya haka take, wata iya abin da take kenan na wannan laifin. Amma kin fito da niyyar ki ci mutuncin su, in wa'azi ne ai duk malamai sun gama, kawai kina so ne a dinga zancen ki. Gashi kina samun kuɗin ma na iskancin da yake bin 'yan siyasa, amma ba sa ansar ki, ba gayu, ba ma ki kalan masu kuɗin ba, da ƙurmusheshen goshin ki kamar na.
Hakika wannan abu da Dr. Hussaini ya aikata kai tsaye kana iya kiran shi da suna ƙazafi.
Ko da ku a ce yayi ne shi da sunan faɗakarwa ko ilmantarwa. Domin abin da ya faɗa wani abu ne wanda bai gani da idonsa ba, wataƙila ba shi da hujjoji waɗanda za su ƙarfafi abin da ya faɗi. Ita ko zina ba a shaidarta, ba a tabbatar da ita sai da shaidu mutum huɗu. Har ba malamai na cewa da za a samu mutum uku su ce sun gani, ɗaya ce ni na zo na tarar da shi na ɗaura lauje, ita kuma tana ɗaure zani. To duka sai a musu bulalar ƙazafi, domin kuwa ba wato wannan guda uku, domin kuwa shaidu ba su kammala ba. Haka wasu cikin malamai suke faɗi. Da haka zina tana da wahalar shaida, tana da wahalar kamawa. To haka nan ba ƙaramin kuskure ba ne ka fito ka rantse ka ce wani mazinaci ne, haka ka ɗora Qur'ani a ka. Wataƙila wacce magana tsuwa ta Dr. Husaini ita ce ta sa shi wancan ya ba da shawara ga Dr. Husaini da cewa ya fito ya bata haƙuri. Ba don jin tsoron kada a kama shi ba, a'a, sai don girman tana da haƙƙin da zai bata haƙuri akan kalaman da ya akanta. Yadda yake ni waɗannan na gani ban sani ba ko yayi wasu kalaman akan ta ne bayan waɗannan, wallahu ta'ala a'lam.
Sannan ina mai roƙonka ka fito ka ba wa Aisha Humaira haƙuri na wannan cin zarafi da ka mata, ka nemi yafiyarta kafin lokaci ya ƙure mana. Sannan a 'yan kwanakin nan na ga wani bidiyo na Aisha Humaira ta ce idan ka shigo Kano sai ta sa an kama ka, sai ta yi shari'a da kai sakamakon cin mutuncin da ka mata. To na san cewa idan ka fito kai bidiyo ka bata haƙuri za a ce ka ji tsoro ne in ta ce za ta yi shari'a da kai. Kar ka damu da wannan magana, tana da haƙƙi a kanka ne, ka ba ta haƙurin yafi, a zauna lafiya. Aisha Humaira, dan Allah, dan soyayya da kiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har Dr. Usaini ya fito ya baki haƙuri, dama a social media ya miki, to idan har ya fito social media nan ya baki haƙuri, dan Allah ki yafi, dan Allah, dan soyayya da kiwa manzon Allah maso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na saurari bayanan ɗan uwa Dambo, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina amfani da wannan dama wajen ba da haƙuri zuwa ga Aishatul Humaira, duba da yanayin maganganun da na faɗa a kanki a lokacin siyasa, wanda wannan abun babu shakka ni kaina na tabbata kuskure ne, kuma babu shakka za ki ɗau fushi. Shi sa da na ji kin fito kina zagi da sauransu, kika ga ban ma kula wannan magana ba, an turo mu. Wato kullum mutane abin da suke so tsakanin muminai ko mutum biyu a samu saɓani. Kamar yadda ka faɗa, wasu suna irin wato takabburanci su girman kai akan irin in sun yi kuskure kar su ba da haƙuri, ko dan ka a ce sun ji tsoro ko wani abu da ya kama da haka. Mu ba yara ba ne. Kar ka yi amfani da rikicin da ke tsakaninka da wani domin ka zo ka shigar da wata manufa taka, ribar nawa za ka samu. Mu masu da'awa ba yana nufin ba ma kuskure ba ne, muna yin kuskure. Wallahi babban abin da ya tada mu hankali, ya ja hankali na akan maganganunta da ta ce wai ba ta so ta mutu da bakin ciki na, ko kuma ko ta mutu ta bar wasiya. Wal iyadu billah. Baki yar uwa, ki sani cewa dukkan laifin da mutum ya yi ma, har in dai kai musulmi ne, kana jin cewa yau zai fito ne yafiyarka ko wani ya ƙoƙarin yin sulhu, wannan abin da Dambo yake, na rantsi da Allah abin ne wanda ta sanadiyarsa zai iya tafiya aljanna. Amma sai wayayye mai hankali zai fahimci irin wannan saƙon da yake isarwa. Allah ta yi fa in mutum biyu tsakanin mu'minai sun samu damuwa, kai ƙoƙari kai sulhu a tsakaninsu. Amma kawai wasu sai dai burinsu su ga kowa na a cikin damuwa, to ƙarshe dai fa a ce kashe ne za a yi. Kuma cire magana wani birsin ko shari'a ko waye, wala ni duk ba shi nake jin tsoro ba, haɗuwa ta da Allah. Shi sa a wannan lokacin, wato inda kun sa kun lura da yanayin siyakin abu, siyasa ce, mun yi fushi a wannan lokacin, kuma mu gane abin da muka yi kuskure ne. Muna roƙon Allah kuma ka kiyaye harshen mu a yanda za mu ƙara irin wannan kuskure. Ina neman gafarki, ina neman yafiyarki, wallahi daga cikin zuciya na wannan magana nake faɗa. Kuma ba na tsoron wahalar duniya ko wata damuwa, kawai ni wallahi Allah nake yi wa. Kuma dukkan mutumin yau da ya zo da maganar sulhu zai saisaita tsakanin wasu mutum biyu, muna addu'a Allah ya baka ladan yin haka, da dukkanin masu yi mana nasiha ta ƙasa da ba mu shawarwari muna godiya. Duk kuma wanda ya zage mu ko ci mutunci, dama mu wannan ba wani abu ne, mun san akwai shi a cikin wannan harkar. Duk wanda kuma na yi wa kuskure bisa ganganci, to ina neman afuwarsa, kuma wannan maganganu duka na janye su, kuma ina neman Allah ya gafarta mana da ni da shi gabaki ɗaya. Daga lokacin da aka yi ma wani abu na laifi, kake jin kana da daman da aka iya ramawa ko ka sha alwashi, To idan kai haƙuri, as-sabr inda sadamatul ula. Kai Annabi ya ce fa laysa shadidi bisura, innama shadid huwa alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yace mai ƙarfi ba shi ba ne gwanin iya kokawa. Ko da kana da ƙarfin da za ka yi revenge ka ɗau fansa, kana tunanin haka ne zai sa ka huce. To wallahi in kai haƙuri to khairul laka, shi yafi alkhairi a gare ka. Kuma sannan sai yake cewa kai ne cikakken mai ƙarfi, za ka samu nasara da alfarma a cikin rayuwarka ta duniya da lahira. To da haka wannan ɗabi'a ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan iya masa abu mara kyau ya mayar da wato kyakkyawa. Kuma muna fatan mu ma Allah ka sa mu yafe wa duk wanda ya nemi yafe mu akan wani kuskure, in ma mun san shi ko ba mu san shi ba. Da haka wannan daga ƙarƙashin zuciyata nake faɗa, wallahi babu wani nadama ko wani abu face illa ta Allah da nake tunani. Da haka ina ƙara maimaitawa, ina baki haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya sa kashe ɗan ya tasiri a zuciyarki ko kuma maganganun mutane. Ki ƙoƙari ki mallaki zuciyarki. Wannan abu ne in public kuma kusan last year ma. To amma yanzu na ƙara dawowa ina baki haƙuri, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya huci zuciyarki, Allah kuma ya canza miki da alkhairi a cikin rayuwarki, ya baki lada. Sannan dukkan wanda yake tunanin cewa a'a wannan abin da aka yi kamar faɗuwa ce ni a wajena, to gaskiya ba masoyina ba ne. Domin mu mun san me muke, ba wai kuma muna rayuwa ba ne da ka. Burinmu in mun yi kuskure Allah ka sa daga lokacin ma mu daina. Wannan shine. Amma abin da ya shafi da'awar tauhidi da ruguje shirka, wannan fa ba za mu daina ba, kuma ba ma da dama a kai. Amma duk wanda muka yi abu na rashin kyautawa irin wannan da na yi mata, to dan Allah ina roƙon alfarma ta yafe mini. Ni ne na fito nake sarraha wa duniya wannan abin da na yi mata, ba ma ba daɗin maimaitawa. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana da ni da ku gabaki ɗaya.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun saƙonni da muka tattaro muku tsakanin Humaira da Dr. Hussein Kano. Har zuwa yanzu mu ji cewa ita ta yi martani ko ta fito ta ce ta haƙura abin da Dr. Hussein ɗin ya yi mata ba. Abin da zan faɗa game da wannan batu shine ina nasiha ga kowane ɓangare daga cikin ɓangarori guda biyu. Na san cewa da ita wannan mata da shi Dr. Hussaini duka a social media tana ɗiba su. Saboda Allah kama zamanin da 'yan social media musamman kowa idan ya gana da mabiya, to shi yana iya zuga shi abin da ya dace da abin da bai dace ba. Zan fara da ita, ba shakka kuskure ne ta fito ta luka a shari'a irin wannan wacce kowa riga san hukuncin a shari'a musulunci ba abu ne mai kyau ba. Kuma maganganun da ta yi masu kaushi irin waɗannan bai kamata a ce ita tana mace a ta fito tana faɗin su ba. Kamata ta faɗi kalaman da za ta kare mutuncinta, ta tsare mutuncinta a matsayinta na ya mace. Daga ɓangaren Dr. Hussaini, ba shakka kuskure ne kamar da muka riga muka ambata, a matsayinka na malami ka riga kutsa cikin rigingimu na 'yan Kannywood da sauransu. Iya abin da zaka iya yi shine sako da faɗakarwa, ko wani abin ya faru yana da alaƙa da addini ka iya yin magana kai. Amma irin wannan abin na sa'insa da su ba abu ne da ya kamace ka ba a matsayinka na malami mai da'awa. Muna maka fatan alheri, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya baka ikon gyarawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya barka ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.